Husaina, Husaina, Hussein, Hussein, Husaina, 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 Hussein, Hussein.
Ya sunan?
Sunana Kamila Ibrahim Hussein.
To insha Allah, a wannan tattaki da ake yi, kin taba zuwa wannan tattakin ne ko dai wannan ne karonki na farko?
A wannan shine karo na farko.
To kamar yadda ake yin wannan tattaki, ya kike ganin tattakin ya kasance a wannan shekara?
Gaskiya kasancewar ban taɓa zuwa ba, yawanci gani muke wani lokacin a Facebook, wani lokacin a YouTube haka. Wannan shine karo na farko da na zo na gani. Kuma dai alhamdulillah, daga shigowa na garin nan na fara gane cewa lallai na shigo garin masoya Imam Husaini ne da Ahlul Baiti. Saboda tun daga farko alamun da yake garin da sauransu duka an yalwatar da garin ne da alamun Ashura. To kuma bayan na shigo na ta ganin abubuwan al'ajabi da yawa gaskiya, waɗanda wasu za ka iya faɗa, wasu kuma ba za su iya faɗa ba. Daga cikin abubuwan da shine akwai sadaukarwa. Ya za ka ga mutum komun kaɗan ɗin abin da yake da shi yana ƙoƙarin ya ga cewa ya sadaukar da ko da kaɗan ne daga ciki saboda ya samu tabarruki da Imam Husaini.
Masha Allah, malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, muna kan hanyar tattaki daga wato Najaf zuwa Karbala na Imam Husaini alaihi salam, wanda yake cika kwana 40, inda insha Allah muna son mu isa a cikin kwana 40. To daga cikin hidimomin da ake yi ma maziyarta Imam Husaini alaihi salam, yana daga cikin hidimomin da ake wannan abin da kuke gani gashi nan. Za ku gani dai kaji ne aka yayyanka, aka fidda kashin, aka sassoke, gashi nan gasa shi za a yi, ana reda, ana ba al'umma ba dan komi ba saboda Imam Hussein alaihi salam. Wannan kaɗan daga cikin ciyarwa da wannan bayan Allah suke yi domin abin da ya shafi masira ta 40 na Imam Hussein alaihi salam. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, gashi kamar yadda kuke gani. Abun ba nan ya tsaya ba, akwai wasu abubuwa daga ciki wanda za ku gani shi. Gashi nan, salamu alaikum. Gashi nan, nan kuma da kuke gani, ga sunan tun daga ɓangaren katan katan dan abubuwa, ga sunan na kayan abinci. Gashi nan kuma, nan kuma wasu abubuwa ne, ga sunan fulaful, abinci dai ne, ga sunan kala kala kamar yadda kuke gani. Wanda gashi nan, nan duk kayan abinci ne nan kuke gani. Gashi kamar yadda kuke gani, nan inda ake sarrafa abincin ne, ma'ana inda ake daddafa shi. Gashi nan kowa yana irin aikin da yake abin nan. Nan kuma nan duk nama ne aka nike nan gurin za a yi miya da shi. Duk nama ne nan da kuke gani haka. Nan kuma ga inda ake sassoya shi nan, gashi nan, nan duk dai gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan ni ma an bani an ce in ci. Wannan duk yanayin yadda ake hidima wa Imam Husaini alaihi salam. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To ba ma nan abin ya tsaya ba, akwai wasu abubuwan gasu nan kala kala. Salamu alaikum, qabbalallahu a'malakum, qabbalallah, qabbalallah. Salamu alaikum. To nan ba kuma gashi nan fulaful ne, gashi nan ana ta yi, kowa da irin abin da yake yi. Gashi nan kamar dai da kuke gani. Nan ma gashi nan ana ta yi. Gashi kawai mutanen nan hidima suke yi ba dan komi ba saboda Aba Abdullah Hussein alaihi salam. Gashi nan yadda suke hidimtawa. Wannan kuma abun koyi ne ga al'ummar musulmin duniya, taimakon al'ummar musulmi. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa duk wanda ya shayar da mutum a ruwa kamar ya rayar da rai ne, wanda kuma ya rayar da rai ɗaya kamar ya rayar da duka rayukan duniya ne. Saboda haka wannan babban abin koyi ne ga al'ummar duniya baki ɗaya. To wannan da shine a nan za mu ce muku wannan kenan daga cikin kaɗan daga cikin abubuwan da za mu ci gaba da kawo muku a wannan kanat namu na Arrafidi Hausa TV insha Allahu. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.
Husaina, Husaina, Hussein, Hussein, Husaina, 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 Hussein, Hussein.